Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kowa ya tsaya ya jira saƙon Madugu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ana cewa kana kaza, ana kaza, ana taje, ana taje, mu babu abin da muka gani sai surutu muke ta tayi, babu komai.
Ai kyakkyawan hali shi yake kai mutum ga alkhairi.
Mai zuma ba shi yake talla ba, mai maɗi shi ke talla.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jain ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yau Talata 18 ga watan Janairu ita ce ranar da Majalisar Dokokin Ƙasa ta dawo daga dogon hutun da ta tafi mai jibi da sabuwar shekara, wanda ta shafe fiye da makonni 3 tana gudanarwa. Ko da dai gabanin dawowar majalisar an yi hasashen cewa za ta tattauna kan ƙudurin dokar nan ta zaɓen 'yar tinke, wato ƙato bayan ƙato ga jam'iyyun ƙasar nan. Yayin zamanta na wannan rana, majalisar wakilai ƙarƙashin Femi Gbajabiamila ta ce za ta ƙara gabatar da wannan ƙuduri a zamanta na gobe Laraba. Idan za a iya tunawa dai, an yi ta kai ruwa rana tsakanin fadar shugaban ƙasa da kuma zaurukan majalisun dokoki wajen amincewa ko kuma ƙin amincewa da wannan ƙudurin doka, wanda har ta kai ga tun a shekarar da ta gabata majalisar dattawa ta ce za ta yi haɗin gwiwa da majalisar wakilai domin dai yin mai yiwuwa kan wannan batu. Sai dai gabanin jin yadda za ta kaya, bari mu dawo nan Kano da har yanzu take ƙasa tana dabo kan sha'anin jagorancin APC jihar, kuma dambarwa ce da har ta dangana ga gaban kuliya, wanda bayan tabbatar da tsagin Sanata Malam Ibrahim Shekarau a matsayin halastaccen shugabancin jam'iyyar APC, ɓangaren su Honorable Abdullahi Abbas suka ɗaukaka ƙara, wanda yayin zaman kotun da ke Abuja a wannan rana ta sanya ranar Juma'a 21 ga wannan watan domin dai fara sauraron koken. To amma duk da hakan mabiya jam'iyyar na ci gaba da fayyace nagarta ko kuma sauke nauyin wakilci da ake yi musu. Ko da dai a wurin su Uzairu Akarami bin Nasi cewa yake har yanzu ba su gani a ƙasa ba dangane da wakilcin ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam.
Babu abin da muka gani sai surutu muke ta tayi, babu komai.
Bayan al'ummar yankin ma an ce har da ɗalibai ma sun zo suna taiba masa akan abubuwan da yake musu.
Babu abin da aka yi ba masa, babu wani abu da za mu ce yau ga wani abu da imana, hannunmu bai taba ba, idan mu bai gani ba, kawai mu babu abin da muka yi. Dan haka 2023 zaman gida dole. Dan haka ina gaya wa talakan karamar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi sake hiri.
Wala Allah dama ba za a yi mamaki ba tunda jam'iyyar kuma ai da bambanci.
Eh, gaskiya ne wannan, amma jam'iyyar mu daban, tashi daban. Dan haka mu ba ma san sa, ba za mu zaɓe ba, mu sani ba, ba mu san da ina kawo mana shi ba. Dan haka ba za mu zaɓe zaman.
Waye ya kawo muku shi?
Manyan ne suka kawo mana shi, wanda mu da suka mana idan ba mu san shi ba. Talaka baya san sa, aka kawo mana shi, aka ce sai mun zaɓe, muka zaɓe a haka, amma ya zo kuma ga abin da imana. Dan haka 2023 ba ma so, zaman gida dole insha Allah.
2023, wala Allah baka jin cewa al'ummar dai da suka zaɓe shi 2019 su ne za su ƙara fitowa su ƙara zaɓen?
A ina ba za su zaɓe shi ba, akar maka Allah, saboda ransu ya ɓaci 100% sun jawo shi da abubuwan da ake, dan haka ba za mu zaɓe ba.
Al'umma ba su suke zaɓe.
A ina ai al'umma ba za su zaɓe ba, talakan karamar hukumar Kura da Garin Malam ransu ya ɓaci, ba za mu yadda ba, 2020 zai man gida dole.
Baka jin cewa idan kai kana cewa bai ma ba, wala Allah wasu da dama daga cikin 'yan karamar hukumar suna ganin abin a ƙasa?
Ai bai musu ba, tunda bai mana ba, wallahi tallahi bai mana ba, saboda duk wani talaka na karamar hukumar Kura da Garin Malam wallahi tallahi baya san sa. Dan haka ni ina sake faɗa da ƙarfin muryata, 2023 insha Allah zaman gida dole, ba za mu zaɓe ko ba ma saka, ba za mu zaɓe ka ba.
To sai dai yayin da Uzairu Akarami bin Nasu ke waɗannan kalamai daga yankin Rano, Kibiya da Bunkure kuwa, jiwo wakilin yankunan aka yi Honorable Kabir Alasar Rum na wasu jawabai yayin rabon tallafi ga mutane 3,000 a wani salo mai kama da sharɓar Roman demokaradiyya.
An ɗauko malaman makaranta guda 150, suna ina ne ko ba su zo ban koma da kayana? Ina ɗaliban ne? Ga sunan su 500, su ma yau za su karɓi scholarship ɗinsu, kowanne ɗayansu zai tafi da kuɗinsa gida laƙadan ba ajalan ba. Akwai iyayen ƙasa daga tai na Rano Kibiya da Bunku daga baki ɗayansu guda 69, su ma saboda hidimomi da suke wa al'umma mun sa su cikin wannan tsari. Akwai ƙungiyar gajiyayyu, su ma muka ce a sa su a wannan tallafi. Akwai alarammomi na Rano Kibiya da Bunkure, su ma an sa su a cikin wannan tallafi. Akwai ƙungiyar matasa 'yan social media, su ma suna cikin wannan kabaki. Akwai iyayen mata na Rakibe da Bunkure, Sun kai su 600 zuwa 700. A wannan taro akwai tsari da aka yi na shugabannin jam'iyya da na shugabannin kokas, akwai tsari da muka yi na 'yan kasuwa, akwai classmate ɗina su ma suna wannan guri, su ma su 100 aka ɗauko za su karɓi kabakin arziki daga Turakin Rano. Akwai sample na kayayyakin nan, akwai motoci guda bakwai, akwai kuɗi wuri na gugar wuri naira miliyan 40. Wannan miliyan 40 ga su can buhu-buhu kusa da profesa.
Kammala jawabin Honorable Kabiru Alhassan Rurum da wuya, sai shugaban majalisar dokokin Kano Honorable Hamisu Ibrahim Cidari yayi nasa jawabin.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan wuri domin shaida wannan gagarumin aiki, wannan gagarumin baiwa da Allah ya yi wa al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. Mu da muka zauna da Turaki a matsayinsa na shugabanmu a wancan lokaci ba ma mamaki kuma ba mu mamaki ba. Fatan mu dai da muna zuwa a tattara 'yan ƙaramar hukumar Rano a yi musu kabakin arziki. Yau mun zo an haɗa Rano, Kibiya, Bunkure za a yi musu abin arziki. Fatan mu bayan 2023 al'ummar jihar Kano gaba ɗaya su amfana da kabakin arziki na Turakin Rano. Wannan kabaki ya tsallaka Ɗan Batta da Makoda, ya tsallaka Warawa, ya tsallaka Doguwa, ya tsallaka Gwarzo, ya je ko'ina a jihar Kano. Wannan shine fatan mu.
Shugaban majalisar dokokin Kano kenan Honorable Hamisu Ibrahim Cidari, wala Allah kuma hakan ce ta sanya aka jiyo Alhaji Nuhu Mai Goro na wasu jawabai kan batun amfana da suke yi bisa kulawar Balaraba Ozil.
Muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya bamu jajirtaccen wakili mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wadda Allah ya azurta mu da shi a matsayin wakilci, wadda muka tura shi ranar Kibiya Bunkure ya zo shi musamman jiya aka yi bikin bada kaya na empowerment wadda ya taimaka wa ranar Kibiya Bunkure. Musamman abin ya bani sha'awa, abin ya bani daɗi, an tara dubban al'umma wadda ya zo shi ranar Kibiya Bunkure, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya. Mune musu bangajiya da suka zo wannan taro, kamar yadda suka zo wannan taro Allah ya koma da su gidajensu lafiya. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala musamman dagatai, limamai da matasa da mata da kowanne ya rabauta da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Ga motoci, bawan Allah nan ya raba motoci ranar Kibiya Bunkure. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun ji daɗi a madadin jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Kibiya. Muna godiya kamar musamman Abdulhadi Tarai wanda yake PA na Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Gaskiyar lamari mun ji daɗi da kyautar motar da ya bashi, musamman a madadin jam'iyya muna ƙara jaddada godiya ga Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Ubangiji duk abin da ya sa gaba na alkhairi Allah ya biya masa buƙata, kuma muna sa rai da izinin Allah ya zama gwamna. Bawan Allah na idan ya zama gwamna, ai abubuwa da zai taimaki ƙananan hukumomi 44 yana da kudure-kudure na kirki wadda dole ne ka yaba masa irin tafiyar da yake.
Alhaji Nuhu Mai Gora kenan. Kuma kafin mu bar wannan yanki, shi ma dai Comrade Awwal Sani an jiyo shi na cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu game da wancan wakilci.
Muna miƙa godiya ɗan majalisa mai wakiltar Ranabun Kura Kibiya, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, bisa ta gomashin kuɗaɗe da ya ba malaman makaranta na Ranabun Kura Kibiya mu aƙalla 150 wanda aka bayar, wanda mai girma mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Kano ta zo ta ƙaddamar. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, domin hakikanin gaskiya ba mu samu ɗan majalisar da ya tuna da malaman makaranta ba a wannan karan in ba shi ba. Don haka muna godiya, muna godiya da fatan Allah ya kai mu za mu zo mu nuna gudunmuwar mu akan abin da ya bamu.
Dangane da harkar ilimi, wannan dama ba faro ba, domin idan ka duba ɓangaren makarantu da izo ya yi mana gyare-gyaren su da sababbi da igina, musamman a nan karamar hukumar Bunkure, lillahi wa rasuli ba abin da za yi masa sai godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Tunda muke zaɓe, magana ta gaskiya, mu dai ɓangaren malaman makaranta ba mu samu wanda ɗan majalisar da ya zo ya tuna da
ire-iren wannan ayyuka da aka yi malaman makaranta ba.
Mu SB yale musamman cikin garin Bunkure, makaranta mai tarihi ta Bunkure Central da aka zo, akalla ba a ƙasar ba ya gina mata ajujuwa 12 a dunkule, banda kuma ragowar
tsofaffin gurin da aka canza musu
aka gyara su kafin.
Comrade Awwal Sani daga yankin Bunkure, kuma da yake batu ake na sharɓar Roman demokaradiyya, bari mu leƙa yankin Wudil da Garko, da su ma aka jiyo Alhaji Saminu Muhammad Garko Wanda ke godiya ga wakilin su bisa aikin titi da yake aiwatar musu.
Muna Allah subhanahu wataala godiya da ya mana wannan rana mai albarka kuma mai matuƙar farin ciki a gare mu, wacce rana ce wadda aka zo aka ƙaddamar da titi wanda ya tashi daga Wudil 'yan Sarki, ya shiga Dagumawa, Ɗan Kaza, ya keta zuwa Magarya, ya shigo Garko, ya tsarge ta cikin garin Garko, ya je Ƙofar Kudu, ya tsarge Makwalla da sauransu, wanda aka yi shi a ƙarƙashin ma'aikatar noma da sa hannun kuma Right Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna roƙon Allah wannan titi da aka buɗe a yau, Allah ya sa ya zamo sila arzikin al'ummar da suke kan wannan hanya. Dukan wata fitina kuma da za ta zo a cikinsa, Allah ya tsare mu da ita. Sannan kuma ina ƙara godiya ga shi wannan bawan Allah da yake ƙoƙarin samu wayannan ayyukan alkhairi. Muna ƙare masa addu'a, Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa nemo mana ayyukan da suka fi wayannan ba. A ƙarshe muna yau baƙonmu da ya zo buɗe wannan katafara hanya fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Mun gode, assalamu alaikum.
Alhaji Saminu Muhammad Garko kenan a jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, Honorable Musa Dan Zaria ne ya shigo da godiya ga shugaban ƙaramar hukumar bisa yadda ya ce kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Ƙaramar hukumar Kumbotso mu muna son barka da irin gudunmuwar da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sangaro yake ba wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso bisa salewa na mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa. Amma dai ita ƙaramar hukumar Kumbotso da ta haɗa mutane daban-daban, nahiya daban-daban. Amma dai ni Musa Dan Zaria ni ɗan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso ne ko mahauci ne a ƙaramar hukumar Kumbotso. Amma dai halin da ake ciki a ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Murtala Sangaro ya ba mu matuƙar gudunmuwa bisa salewar shugaban ƙaramar hukuma. Amma in kana da ɗan takara don za ka yi tallansa ba laifi bane, ka fito ka da ƙirji ka ce a ƙaramar hukumar Kumbotso wa ko wani ɗan takara ko akwai wani wanda za ka haɗa kai da shi kai tunanin cewa wai za ka rage karsashin Honorable Murtala Sangaro, gaskiya ba gaskiya bane. Amma dai tun da gaba ce kamar yadda nake ƙara maimaitawa ta haɗa mutane daban-daban, akwai waɗanda kawai tallan sabulin salo kawai suka ji daɗi suka zauni gari. Amma dai mu a ƙaramar hukumar Kumbotso san barkan da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Kauye Farawa ya haifar shine an samu gine-gine na makarantu, asibitoci, makarantun Islamiyya, samar da empowerment, taimakon mutum da mutum, kuma a dawo ka dawo hayyacinka. Amma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso baka da wani hurumi ko baka da wani yanayi da zaka zo kalubalance shi, mutane manta suke. Riƙon amana da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso na wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnati Abdullahi Umar Ganduje da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, wannan shine ya haifar kai ma in kana son kai ci gaba ka samu karɓuwa ka riƙe amana irin su ko kai irin halin sa.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, mataimaki na musamman ga ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga yankin Gwale da Masi Ɗorayi ne ya shigo da haskawa al'ummar ƙaramar hukumar wani guda da suke ganin zai kai su ga tudun mun tsira.
Kira da al'ummarmu na ƙaramar hukumar Gwale da su zo su ɗauki fari ɗan amana, jajirtaccen mutum Alhaji Abdulhadi Dalata Awilo, mutum mai tausayin al'umma, mai taimakon mabukaci, mutum jajirtacce. Alhaji Abdulhadi Awilo shine mutumin da ya cancanta. Ya kamata cewa 'yan ƙaramar hukumar Gwale mazaɓin mu guda 10 mu jaddada goyon bayan mu da Abdulhadi Awilo, domin mai Abdulhadi Awilo shine ya cancanta a ƙaramar hukumar Gwale. Ba za mu bi tafiya 'yan kiyakiya ba, ba fasinja. Ina mai tabbatar maka cewa Malam Abba, ƙaramar hukumar Gwale ta Alhaji Abdulhadi Awilo ce da yardar Allah shine dan majalisar jiha da ikon Allah muna so.
Inda nagarta nasa zaka faɗa saboda kada ya kitso da kwarkwata.
Duk da dai ba mu ji alamun cewa Abdulhadi ya furta da bakin sa yana son takarar nan ba, mu ne muka ga cancanta Alhaji Abdulhadi Awilo, domin me in ka duba za ga cewa Abdulhadi Awilo shine yake taimakon 'yan makaranta, yake siyan jam, yake ba 'yan makaranta scholarship. Ba abin da Abdulhadi Awilo in ka zo da shi, in dai ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne kai, zai taimake ka akan harkar ka, shine samo wa mutane aiki.
Shi shine zai sa a ce lalle sai ya fito ya nemi wata kujera.
Alhaji Abdulhadi Awilo a kwanan nan ya empowerment na mutum 500, yanzu gashi an kuma ɗaukan mutum 500 wanda da yardar Allah za a zo a ƙaddamar da su, a ba su kayan aiki, an koya musu sana'o'i. Ƙaramar hukumar Gwale Abdulhadi Awilo ya haɗa kan kowa gam. Ƙaramar hukumar Gwale ta Abdulhadi Awilo. Ni abin da nake nufi zuwa ne in yaba Abdulhadi Awilo bisa jajirtaccen aikace aikacen da yake yi a ƙaramar hukumar Gwale. Mutumin nan ba shi da kujera ko ɗaya. In ka ɗauki ɗan majalisar jihar mu na ƙaramar hukumar Gwale ya gaza, ba zai iya komai ba a ƙaramar hukumar Gwale.
Da gogewa a majalisa.
Ba shi da gogewa. Gwale ta ma girma, ta ma gingiringin. Ƙaramar hukumar Gwale ina mai tabbatar maka cewa sauƙin ta shine Alhaji Abdulhadi Awilo yau a ce shine ɗan majalisar jiha.
Badamasi Ɗorayi ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Gwale, sai da kuma Labaran Mai Aski Haya Kefin da na Kogo na cewa yana da nasa gwanin ga mutanen wannan yanki, matuƙar dai buƙata ake ta ci gaban al'umma.
Ka san ni shugaba ne na tantance 'yan takarar gwamna ko kuma kowace irin kujera, amma ina so in sanarwa da mutanen da suke ɗebo kayan aikin su su to ƙaramar hukumar Gwale, wasu daga Sokoto, wasu daga Maiduguri, wasu daga Adamawa. Mutum sai ya nannaɗo kayan sa ya to ƙaramar hukumar Gwale, saboda mun zama gidan saukar jama'a, kowa sai ya ce takara zai a ƙaramar hukumar Gwale. To daga wannan karan ta ƙare, ni sai na tantance ka, na duba fayil ɗinka, me kai jiya da shekaran jiya. Don haka nake kiran.
Amma da wani abu za ka yi la'akari da shi kafin kai tantancewa?
Ai la'akari shine mu ji kai ɗan asalin ƙaramar hukumar Gwale ne, sannan me ka gina a ƙaramar hukumar Gwale, me ka amfanar da al'umma. Shi yasa nake kiran mai girma Malam Naziru ya saya ji duk irin kujerar da yake nema a ƙaramar hukumar Gwale, ai ya cancanta ya fito ya neme ta, domin mutum ne wanda ya taimaka akan harkar ilimi, ya taimaka a gajiyayyu, ya taimaka a marayu, ya taimaka wa talakawa, yake taimakon duk irin al'ummar jihar Kano.
Amma shi ya ce yana da buƙatar wata kujera ne a saka masa da ita.
To sai yana buƙata, ni Hayaki zan zo in nema masa kujera? Ai kyakkyawan hali shi yake kai mutum ga alkhairi. Ni na san niyyar ma Nazir Datti, wallahi alkhairi, domin mutum ne mai kirki wanda ya san darajar mutane. Kaga harkar ilimi fa shi ne kan gaba, wallahi bai san adadin waɗanda ya samawa daraja ta harkar ilimi ba a jihar Kano. Wallahi ina gaya maka.
Na batun kula da 'yan jam'iyya.
Kula da 'yan jam'iyya ba gashi ko ina ana warwasa ba. Yau fa ma Naziru, wallahi ko ranka ne ya ɓaci a jam'iyya, in ya kira ka ya ce i haƙuri, wallahi magana ta ƙare. Kaga Naziru Datti dattijo ne mai hankali, mai mutunci, mai kamala, wanda ya san daraja al'umma, kuma amanar ɗan sarki ne fa. Dan haka a ƙaramar hukumar Gwale, wallahi duk irin abin da kake nema ma Naziru ya sai ni Hayaki na tantance ka, ka zauna.
Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Kogo kenan a jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar PDP kuwa, Muzammil Ibrahim Loli ne ya shigo da mika sako ga Kwankwasawa, musamman kan sha'anin dubale ko ma dai sulhu da har yanzu ake hasashen ka iya tabbata tsakaninsu da ahalin Gandujiya.
Kowa ya tsaya ya jira saƙon Madugu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin duk ɗan Kwankwasiya yana son ya ji maganar Madugu, yana son ya ci furucin Madugu. Dan haka kowa ya tsaya ta kada ya ci mutuncin kowa. Mu siyasa muke yi, dimokuraɗiyya muke yi. Duk inda jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce mi anan muke. A rikibiran mu, siyasar mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma yau mu ina gaya ma a jihar Kano mun riga mun zama gwal. Abin da yasa muke so mu gaya mutane, yau shehin siyasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaftace siyasar jihar Kano, ya tsaftace siyasar Najeriya. An koma siyasa ba da gaba ba, kowa izo ya faɗi ra'ayinsa, kuma haka ake so a yi. Yau za a ga cewa da wannan gidan ba a haɗuwa a kwano ɗaya, yanzu haɗuwa ake yi. Wannan zai je gaisuwar mutuwa, idan an ma mutuwa za a je a jajanta ma, idan ɗaurin aure za a je a jajanta ma. Amma abin da nake son gaya ma, a da ba a yin haka, saɓanin haka. Madugu Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya ce yanzu ya tsaftace siyasar jihar Kano, a dinga siyasa ba da gaba ba. Zo ka faɗi ra'ayinka, ni ma zo in faɗi ra'ayina. Wannan shine alƙiblar jihar Kano.
Jam'iyyar APC ta ce babu maganar sulhu, rikicinta na cikin gida za ta je ta sulhunta.
La kaji ka mu magana da muke ba alaji yana muke na sulhu alkhairi ne, kuma abin da sa muke magana kira sulhu, mutane ba su fahimce mu ba. Mu ai babu su ma mun ci zaɓe, an baka bai su ya ci zaɓen sa. Kuma ina son gaya ma ai sulhu alkhairi ne, gashi yanzu ai yanzu ma ai ko iya yanzu aka tsaya a sulhu, ai sulhu yayi.
Yanzu kenan ba za ku iya cin zaɓen gaba ba sai an yi sulhu.
Bari na gaya ma da Allah, ba wai lallai sai an haɗu shine sulhu ba. Shi sulhu da kake ganin sa, ko da yanzu ai gashi na gaya ma zan ga dan APC zan girmama shi, zai gani ni ma zai girmama ni.
Shine sulhu?
Yayi mana, in an masa daurin aure zan je daurin auren sa, idan an masa rashi zan je in taya shi jimami. Wannan zumuncin da da ba a yi shi an dawo ana yi.
Kuna dai da Kuna dai da buƙatar kumarawa Dr.
sulhu kenan.
Abdullahi Umar Ganduje baki.
Bari mu gaya ma da Allah, mu so muke tsaftace siyasar jihar Kano yanda wasu jihohi suke yi, ake siyasa ba da gaba ba.
Muzammilu Ibrahim Loli kenan a jam'iyyar PDP. Kan wannan gaba dai shi ma Ibrahim Ara Getso ya shigo ne da jaddada mubaya'ar ga tsagin na G7, musamman da ya ce jam'iyyar APC ta dawo sabuwa da ta koma hannun Ahmadu Haruna Zago.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kujera ta mana ɗan Zago shine kurar mun kada Abdullahi Aba Audu Talanti ko da iya iya ba wani ko gana kotu ba ko da iya iya ko mun gama mun karɓi Kano. Na biyu ina gaya maka wa'annan ciyamonin zaɓen da aka na ciyamon duk sai mun bincike su, ciyamonin ne kan tumonin ne gaya maka ba taɓin sa aka ba wallahi Allah sa ɗan Zago ya hau kujera wallahi sai an bincike shi na gaya maka.
Ana ta fanganar fa an ɗaukaka ƙara, anya ku ara ba za ku jira ku gani ba, kotu fa mace ce da ciki.
Ni Mun gaya maka ɗan zagono shine shugaban jam'iyya. Mun kori Audu Tarant ko da iya iya. Hai bari gaya maka, wai da aka ce ba wai a kori ba fayo, wallahi bare kori ba.
Daga ina za a kore shi?
Muna gaya maka wai ana cewa ko Aminu Bilal Gwale wai da bai karatuta. Wai ita ba wallahi wannan kujera ba ko gwamna da bai wannan.
A ina ka ji wannan batun?
Ayo mutane suna faɗa, mun ji a rediyo suna faɗa wai a kuka. Wai uwan marayu tana magana a rediyo tana ta wai a ko Aminu Bilal wai a bai kujera. Wace uwan marayu wannan ba fai bare koru ba yana na kujerarsa.
Baka jin ƙalubale ake ta jifansa da shi, wala Allah shi yasa.
Ni na gaya maka ai shine namu ba kawai da kowa ne. Wai yan bakwai.
A ba yaushe bafanye ya zama ɗan G7?
Wai ana A wai ana cewa wai yan bakwai ne ko yan biyar, wai mai guri ya zauna ko baba garka an gaya maka ka sani cewa ka ci amana Sanata Barau Jibrin, ka ci amana Malam Ibrahim Shekarau. Wai da ruwanka da wannan jam'iyyar ka tiyaye mu kai ka tafi can da kai da wannan cikin ba lami mutala silan garwa Barau ya gama cin zaɓe gwamna a jihar Kano kurin. Mun kori wannan mutanen a matsayina ɗan takara ne wai da aka faɗa.
Takarar me kake?
Kamar gwarzo nake na gaya maka mun kala Musa Umar Garo.
Ibrahim Ara Getsa kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Mu ɗauke kalaman Salisu ɗan Bacirawa Kawaji da ke kare tafiyar gwaninsa Honorable Murtala Sule Garo.
Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna baka shawara a jihar Kano tun da ka zama gwamna ba taɓa samun matsala da talakawan gari da Karota ba, sai da aka ɗauki wannan kujera aka ba Baba Baɗa a Gundi. Daga nan talakawa suka zuba Karota ido, suka zuba Baba Baɗa a Gundi ido, sai ga tsarin su da na Babba bai daidai ba. Ina tabbatar ma wannan matsalar da muke samu a gwamnati, mun kasa fahimtar juna da su masu tuka da sau da gwamnati, Babba ne ya ja wannan tsarin. Kai wa Allah ka annabi mai girma gwamna ka sutale Babba salin alin ka ajiye shi gefe domin a Karota bai da amfani. Kuma
Tattara kuɗaɗen harajin da yake ake ayyuka a jihar Kano shi kuke samun matsala ko yaya?
Kin ga mu a jihar Kano mai girma gwamna idan an ba da haraji ana yin tituna, ana aikace aikace, ana kuma rubuta ga harajin kunan. Amma abin da zai baki mamaki, abin da ake karɓa a hannun yan Karota, ni har yanzu a jihar Kano ban ga inda aka rubuta harajin yan arewa da sau ba. Kin ga wannan tsarin akwai matsala. Dole mai girma gwamna sai ya kafa kwamiti, shi kansa babban an sutale shi, dole sai an bincike shi, domin tsarin Babba wallahi ba mu yarda da shi ba.
Mutanen Kano za su ce kenan gwamna kake tuhuma ba fa batun da ai harajin in an karɓa kai wa gwamnati ake ayi ayyukan raye kasa da su.
Mu fa a jihar Kano tunanin da muke ma ko zargi Babba Baɗa a Gundi jakadan wasu mutane ne na karya wannan gwamnatin, domin duk wata mas'ala da Babba yake bi mas'ala ce da za ta karya gwamnati da yan arewa sau, ba mas'ala ce da za ta taimaki talakawa ta taimaki gwamnati ba. Tsarin Babba ba tsari ne da muke so ba, tsarin Babba ba tsari ne da muke maraba ba. Wannan tsarin na Babba da izinin Allah mai girma gwamna sai kai fatali da Babba, domin Babba ba mai son ci gaban jihar Kano ba ne.
Salisu ɗan Bacirawa Kawaji kenan daga ƙungiyar APC Media Forum. Mu ɗauki kalaman Zakariya Ahmad ya Imamu na da ke yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa jika makoshin 'yan jam'iyya.
Na ga waɗansu za a ga wai rigimar wai yanzu wai billboard ake yi, kaga an cire billboard ɗin mai girma Barau. Ni da za a bi shawara ta ma maganar ma sai an sa wani bana ta Barau ko wani abin nan. Ai Barau ya gama siyuwa. Mai zuma ba shi ke talla ba, mai maɗi shi ke talla.
Misali wani sai ce al'ummar Kano ta Arewa ke wakilta ba iya jihar Kano baki ɗaya ba. Ai ana da buƙatar a ce an tallata shi.
To ai yanzu Barau ba wai Kano ta Arewa ko Kano Sar ba, Barau sanata ne na Najeriya. Domin hasada suke yi Barau ina ƙara sama, da za su haƙurƙurtar da kansu su ƙyala Allah shi yayi Barau, kuma Allah shi ya saka san zukatan mutane a wajen Barau. Saboda haka da haƙura suka yi suka bar Allah ya yi ikonsa. Amma wannan abin da suke yi kuma shi ke ƙara nuna waye ma Barau.
Wasu kuke zargi suna yi?
Kwarai da gaske, 'yan adawa na cikin gida, 'yan APC ne. Abun mamaki sai ga wai suna wai zabarun wasu. To ga gwal a gidanka ka tafi neman bakin ƙarfe.
Ai kuna APC amma kanku ba ɗaya ke ba da ɓangaren shi mai girma gwamna.
To ai ka sani in dai aka zo da san zuciya shine yanzu kwanan nan fa an karɓi su zaura su wani wane ne waya. To ga naka wanda yake amfana wanda ya wahalar da abin nan, domin shi dai Barau abin da muka fahimta ba dan tamore ba ne, domin in ka duba yanayin yanda jam'iyyar tamu ma take ciki.
Sai ce wata ba shi da nagartar da zai iya riƙe jihar Kano ne.
Sanata ne fa, dan kwamiti ne fa na budget ga baki ɗaya, kuɗin budget ɗin kuɗin Najeriya gaba ɗaya a hannunsa yake. Ai ba dan kar in ma yi ma fanka ma ba da sai in ce ma ko shugabancin ƙasa ka bai Barau zai iya.
Amma yana riƙe da wannan kujera ta shugaban kwamitin kasafin kuɗi na ƙasa, ake zargin cewar an yi tushe. Anya akwai na aikinsa?
To wani cushe daga rep fa ito majalisar dattawa, kuma yanzu ma ba gashi ba a lokacin da yake budget ɗin, gashi yanzu budget ba a wahalar da shugaban ƙasa a maganar budget ba.
Zakariya Ahmad ya Imamu na kenan daga ƙaramar hukumar Gwale.
Wanda kafin mu yi sallama, mai magana da yawun Sanata Barau Jibrin, Honorable Shitu Madaki Kunci, na sanar da neman waɗannan mutane domin dai karɓar takardunsu na ɗaukar aiki wanda Sanata Barau Jibrin ya sama musu gurbi a gwamnatin tarayya. Mutanen dai su ne Isa Abdulmalik da kuma Ali Usman Husaini. Kuma a cewar Shitu Madaki Kunci, 'yan kwamitin rabon shanu da awaki su gaggauta dawo da fom ɗin da aka ba su domin dai fara zagayen rabon shanun. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga mai magana da yawun Sanata Barau Jibrin, wato Honorable Shitu Madaki Kunci.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.